Hello guys, a wannan bidiyon za mu yi magana akan Microsoft Excel, yadda mutum zai koyi Microsoft Excel tun daga matakin farko a wannan bidiyon. Za mu koya tun da kan yadda za ka buɗe Microsoft Excel, yadda za ka yi amfani da ita, sannan za mu yi creating simple projects a cikin wannan dai bidiyon. Za mu yi covering duka basic abubuwa a Microsoft Excel, from yadda za ka shigar da data zuwa yadda za ka yi amfani da like auto reference, zuwa yadda za ka yi formatting data, zuwa yadda za ka yi merging cells da sauransu, yadda za ka yi formatting na currency da sauransu, duka za mu yi bayaninsu a cikin wannan bidiyon. Kafin mu shiga cikin bidiyon, ku dage ku mana subscribing domin supporting wannan channel ɗin. Mun gode sosai. Akwai hanyoyi biyu da za ka iya amfani da Microsoft Excel. Na farko hanya ce ta online. Za ka shigo a browser ɗinka, ko da wace browser kake amfani, ka shigo excel.new, gashi nan excel.new. In ka shigo direct za ka yi login to wannan ɗinka ko kai creating sabon Microsoft account, zai kawo ka sabon wuri kamar haka. Za ka zo duk abin da muka yi a wannan bidiyon kai ma za ka yi, ko da a ce baka da software installed a kwamfuta ɗinka. Wannan kenan. Sannan kuma za ka iya installing software ɗin a kwamfutar ka, kana da option nan ma da yawa. Da farko za ka iya zuwa like kasuwa masu installing software sama, ko ka zo ka yi buying official Microsoft, okay, ka zo office.com ka je ka siya, ko kuma ka yi downloading free, okay. Amma wannan like a cracked version ce, amma dai za ka iya amfani da ita. Gashi nan ga website ɗin nan. Shi ma wannan insha Allah zan yi video guda a kai na yadda za ka yi downloading wannan, sannan kuma ka install ɗinta a kwamfutar ka ta yadda za ka samu. So amma a wannan bidiyon zan yi amfani da ta software ɗin ne. Gashi na yi install ɗinta na kuma buɗe. Idan ka fara shigowa Microsoft Excel ɗinka, ga inda zai kawo ka. Gashi nan za ka iya creating new document, gashi blank document, sannan kuma za ka iya duba templates ɗin nan, ka duba a ciki idan da akwai wanda ya dace da aikin da za ka yi, simple za ka iya picking ɗinsa ka yi amfani da shi. A yau ba wannan zan yi magana ba, za mu magana akan blank workbook, okay. Sannan daga nan ƙasa kuma za ka ga like files ɗin da ka buɗe, misali like recent files ɗin da ka buɗe. Sai yanzu za mu danna blank workbook, gashi. To wannan gabaki ɗayan shi ake kira da workbook, okay. Shi yake containing duka sheet sheet, okay. Idan like a wannan file ɗin namu guda ɗaya na Microsoft Excel gashi nan, to za ka yi creating sheet da yawa, kuma kowane sheet independent ne, gashi nan. Sannan kuma za ka iya linking ɗinsu daban-daban. Jimillar su haka shi ake kira da workbook, shi kuma duk guda ɗaya shine worksheet, okay. So yanzu bari in goge wannan. Gashi za ka yi right clicking sai ka danna delete, right clicking, delete. Da zarar ka shigo Microsoft Excel, abin da za ka fara gani shine nan gurin za ka ga gida-gida, abubuwa like duk ba ka gane ba. To kamar yadda kuke gani, wannan layin sama za ku gansu an yi alphabets, okay. Shi ake kira da columns, okay. Kowanne nan column guda ɗaya ne. Gashi nan wannan column A, B, C, gashi nan. In ka danna gefe za ka yi ta yin gefe, ga su nan ba sa ƙarewa, ga su nan kana ganin su har inda Allah ya tsayar da kai. Sannan daga nan gefe kuma su ake kira da rows, su kuma nambobi ne, okay. Haɗin wannan column ɗin da row shi ake kira da cell. Wannan gashi duk inda na danna guda ɗaya ɗan gidan nan guda ɗaya su ake kira da cell. Gashi nan kuna gani, su ake kira da cell. So gashi nan yadda ake kuma naming cell shine zaka ce wannan column name ɗin da kuma row name. Kun ga yanzu wannan yana B sai 4, to sunansa B4. Gashi nan zaka ga sunan a nan gurin, okay. Sannan zaka iya canza, amma dai gaskiya yawanci ba a canzawa, ana barin sa a default, okay. So duk inda ka danna simple gashi nan J14, sannan za ma ka ga J ɗin ga 14 ɗin a nan gurin. Wannan kenan akan magana akan. Sannan kamar yadda kuke gani a wannan sheet ɗin, za ku ga ai gida gida ne ko? Gashi nan kamar like gida gida. To yanzu wannan in kai printing ɗinsa, duk wannan abun ba zai fito ba, saboda me? Wannan like kawai guides ne wanda su yi guiding ɗinka kasancewa iya nan gurin ne cell guda ɗaya. Yanzu na zo under view ɗin nan, gashi na danna nan gurin, yanzu kun ga gaba ɗaya ya fita. Kun gani, gaba ɗaya ya fita. In na dawo, gashi nan ya dawo. So simple grid lines ne wanda za su yi guiding mutum a wajen yin amfani da Microsoft Excel. Sannan abu na gaba da za mu yi bayan ka fuskanci menene cell, ya ake naming cell, shine kuma ya za a ka ƙara data a cikin cell. Like almost za ka iya adding kowace irin data kake so a cikin wannan cell ɗin. Misali yanzu zan iya zuwa na fara rubuta suna. Za ka zo misali na farko, bari in danna farkon nan, gashi nan za ka danna kawai sai ka fara rubutunka. Gashi nan names. Idan yanzu ina so in dawo nan a wannan like wannan cell ɗin, zan iya danna tab, okay, gashi nan ya dawo, ko kuma in danna arrow key na gaba, okay, gashi nan ya koma, okay. Yanzu kuma ina so in sako ƙasa yanzu in fara rubuta misali kamar sunaye, za ka iya danna enter. Gashi nan yanzu ya sako, ko ka danna arrow key na ƙasa, shi ma yanzu ya sako. To simple zan iya fara rubuta sunana. Misali yanzu gashi na rubuta complete sunana. Yawwa. So amma yanzu idan kuka duba za ku ga ai yanzu sunan na yanzu gashi ya shige. To yanzu ya za a yi yanzu nan gurin yanzu ya dawo daidai tsawonsa? To shine za ka adjusting size na shi wannan.
Column ɗin naka. Shi ne za ka zo tsakanin wannan A da B ɗin, gashi kana zuwa tsakiyar za ka ga cursor ɗinka ya dawo haka, sai ka danna, sai ka yi dragging, sai ka jawo gefe, gashi. To yanzu kun ga sunan yanzu ya fito ya cike a nan gurin. Sai yanzu bari ɗan ƙara rubuta wasu sunayen. Gashi na rubuta Ahmad Awwal misali, kuna gani. Sannan sai misali yanzu nan gurin sai in sa misali, yanzu ina da sunaye gashi guda uku kamar yadda kuke gani na rubuta. To yanzu sai ina so misali yanzu in sa age a nan gurin. To zan zo wannan cell ɗin, gashi nan na rubuta age ko misali yanzu ina da misali nan 20, okay, nan 21, nan 22, gashi nan yanzu na rubuta. So kun ga yanzu numbers ne, gashi nan kamar yadda kuke gani. Ok, kun ga na rubuta a nan gurin. Sannan zan iya zuwa misali yanzu in zo in rubuta date a nan gurin. Yadda ka rubuta date, simple, kawai zaka zo ka ba rubuta date ɗinka, gashi misali 9 ga wata misali 11, ok, 20 misali 25, gashi nan simple. Yanzu kun ga date ya, in kalli nan gurin za ka ga ya dawo date, gashi nan kuna gani. Za ka iya zuwa ka ƙara date ɗinka. To wannan shine yadda za ka ƙara wannan a Microsoft Excel ɗinka, yadda za ka ƙara values a cikin cells na Microsoft Excel ɗinka, kuma ko ina za ka iya zuwa yanzu ka zo ka fara amfani da shi kamar yadda kuke gani. Sannan sai abu na gaba da za mu yi magana shine like auto referencing. Misali yanzu idan na zo a Excel ɗina sai na rubuta misali April, kun gane, sai na sa 2026, gashi na rubuta April 2026, kun ga automatically yanzu kun ga ya dawo haka. To yanzu in kuka kalli cursor ɗina, kun ga yanzu a wannan like plus ɗin ita wannan katon ko na zo daidai wannan ɗan ɗigon, gashi na ƙasan 26 ɗin nan, gashi za ku ga cursor ɗina da haka. Yanzu in na dragging yanzu gashi nan, za ku ga yanzu abuna yana dawo haka. Kun ga yanzu mai Excel already it is smart enough to ya fuskanci cewa yanzu me zai rubuta a nan gurin, June, July, gashi nan complete. Kun gani yanzu ya hau haka. Misali za ka iya yi da days. Misali yanzu na zo nan na rubuta Monday, gashi na rubuta Monday, okay, bari nan wannan, gashi na rubuta Monday. Yanzu in ka zo kai scrolling ka jawo, yanzu gashi nan ya da kawo har Sunday kamar yadda kuke gani. Sannan simple za ka iya yi da complete. Misali yanzu Monday mai MON, okay, shi ma Excel like yana recognizing wannan referencing din. Yanzu gashi nan simple, ba sai ka zo kana rubuta Monday, Tuesday, Wednesday one by one ba. Simple za ka iya, kuma ba lallai wai sai iya like na row ba. Okay, yanzu zan iya zuwa nan rubuta Monday a nan, gashi nan na rubuta, gashi nan in ka zo ka ji abinka ta nan gefen, gashi nan su ma sun hau kamar yadda kuke gani. Sannan sai misali yanzu number, maybe sai na zo na rubuta 1, sai na sauko ƙasa na sa 2, na sa 3, sai na selecting su waɗannan cells ɗin guda uku, gashi na selecting ɗin su. So yanzu Excel already yanzu ya riga ya gane pattern ɗin cewa 1, 2, 3, yanzu 4, 5, 6 zai ci gaba da rubuta har zuwa ƙasa. Yanzu idan na jawo ƙasa, kun gani, gashi nan ya kawo har 13. To misali yanzu sai na zo nan na rubuta 2, sai na sauko ƙasa na sa 4, okay, nan sai na zo na sa misali 6. To yanzu already Excel ya gane cewa ina tsallake biyu ne. Yanzu in ka zo ka jawo, za ka ga yanzu gashi nan 8, 10, 11, gashi nan haka da sauransu. To irin wannan patterns ɗin Microsoft Excel yana ganewa. So idan kana da irin wannan case ɗin da zaka rubuta su, ba lallai sai ka zo ka rubuta manually ba, sai ka dawo ka rubuta manually ba. Simple zaka iya referencing ka zo ka ci gaba da rubutun. Akwai abubuwa sosai da suke a wannan ɓangaren na cell referencing, amma dai ga kaɗan daga ciki na. Sannan sai formatting. Yanzu a nan gurin yanzu misali bari na goge waɗannan, gashi nan zan yi selecting ɗinsu, simple kai dragging, sai in danna delete. Gashi nan yanzu na goge abubuwan da suke a nan gurin. Yanzu misali nan bari in dawo, bari in zo na jawo nan gurin, okay, simple ba tare da wata matsala ba. Sai yanzu kuna gani, yanzu a nan gurin yanzu ina so misali yanzu nan kawai bari in sa date, okay. Yanzu ina so a yi na ɗan yi formatting waɗannan, maybe nan gurin canza mai kala, in dawo da su tsakiya, okay, in dai na wannan title ne, okay, nan gurin misali na rage musu girma ko in ƙara musu girma, irin wannan abubuwan. To misali yanzu na farkon nan gashi, zaka zo ka fara selecting ɗinsu. Yadda zaka yi selecting, kawai zaka zo cell ɗin farko kawai sai ka danna like ka yi left click kenan, sai ka dragging, sai ka ja. Gashi nan yanzu ya selecting ɗinsu guda uku. Ko simple in ka zo ka danna nan, sai ka danna shift sai kuma arrow key da gefe. Gashi nan yanzu sun yi selecting dai. Sai ka zo daga nan gurin zaka iya canza font style, okay, gashi nan ka danna, zaka zo duka font style da yake a cikin kwamfutar ka zaka zo ka zaɓa. In baka da shi kai downloading ka installing, sannan ka zo ka sa. Misali yanzu a nan gurin maybe sai na sa wannan, gashi nan na sa wannan, ko kuma bari in ɗan sa like wanda yake da wannan wanda za mu iya gyara shi. Misali sai na sa wannan, gashi nan kun ga ya canza. To yanzu ina so su dawo tsakiya, gashi nan under alignment, gashi nan za ka dawo da su. Yanzu gashi nan ya dawo tsakiya. Sannan zan iya bolding ɗinsa, gashi zan iya ƙara mai girma, ko kai selecting daga nan gurin, okay, ko kuma ka rubuta manually. Gashi misali yanzu ina so in sa 21, gashi nan yanzu ya koma 21, kuna gani, da sauransu. Sannan sai kala, maybe yanzu ina so kalar rubutun, shi rubutun kansa.
Misali yanzu ya dawo blue. To shine zaka zo wannan A ɗin, gashi nan za ka ga font color sunan shi, ka danna alamun ƙasa, sai ka zo ka zaɓi kalar da kake so. Yanzu kuma sai kuma background color. Maybe yanzu ba wannan background ɗin nake so ba, ina so misali yanzu a sa wata kala ɗin, ba wannan white ɗin nake so a nan ba. To shine za ka zo alamar botikin, ka danna ƙasa, shi ma ka zo ka zaɓi kalar da kake so ka sa a nan. To yanzu gashi nan kun ga mun yi distinguishing a nan gurin, gashi nan kamar yadda kuke gani. So yanzu misali idan na gwada danna printing, misali na danna file, na danna print, okay, za ku ga me? Ai still abun ba wannan gida gidan. Ko misali yanzu muna so yanzu mu ƙara gida gida a nan gurin, ya za a ƙara? Shine za ka sa borders, okay. Yanzu zan yi selecting waɗannan ɗin, gashi kamar yadda kuke gani na yi selecting. Ko maybe bari na iya wannan su list ɗin mutanen, sai ka zo gashi wanda wannan like border ɗin, sai ka zo sai ka zaɓi all borders. So yanzu gashi nan za ku ga alamun border ta in kuka ɗan kalla, za ku ga nan ya ɗan fita ruwa, wannan layi layin ya ɗan fita ruwa. Yanzu ka danna Control P kuka duba, za ku ga yanzu gashi nan wannan layi layin ya ƙaru a jikin cell ɗinka. Sannan a wannan like formatting ɗin za ka iya ɗaukar gabaki ɗaya, misali column kawai, ka danna alamar D ɗin, gashi kana dawowa kai za ka ga wannan cursor ɗinka ya kalli alamar ƙasa, ka danna. Yanzu misali sai in canza nan gurin in dawo da shi ja. To duk abin da aka rubuta a nan gurin zai dawo jar kala. Okay, gashi nan duka a column ɗin, duk inda zaka je, ko ina zaka je, duk ƙasan da zaka yi ka je ka rubuta, za ka ga wannan jar kalan zai kawo ma, saboda mun gyara mun sata a wannan jar kala. Yanzu bari mu mai da shi normal baƙi. Maybe na yi delete abubuwan da suke a ciki. Gashi na yi deleting ta hanyar amfani da danna delete. Sannan kuma abu na gaba da za mu yi bayani a kai shine yanda za ka yi merging. Misali yanzu a nan gurin ina so yanzu na ƙara wani cell ɗin a sama. Maybe ina so yanzu kamar in sa shi wannan list ma na su wane ne, maybe in sa kamar maybe class 1, okay. Ina so yanzu in ƙara a sama. To kuma kun ga yanzu already mun riga mun yi rubutu a saman. Yanzu ya za ka ƙaro? To simple, za ka zo kan shi wannan number 1 ɗin, gashi, sai ka yi right clicking, da gashi nan za ka ga insert, sai ka danna insert. To kun ga yanzu ya ƙara mana sabon row a sama, okay. To yanzu misali sai na zo nan gurin sai na sa class 1, class 1, gashi na sa class 1. Amma yanzu kun ga ai yayi gefe. Ko misali muna so yanzu ya dawo tsakiyar nan ne, kuma yanzu ka zo ka rubuta shi a nan dai still da za ka ga ya ba da gap. To da akwai yadda ake a merging cells sama da guda ɗaya. Misali ina so yanzu wannan ne merging ɗin su dawo guda ɗaya. To yanzu na fara selecting waɗannan ɗin guda uku, gashi na selecting, sai ka zo a under alignment, gashi alamar merge and center, okay. In ka danna alamar ƙasar nan, gashi nan za ka ga merge and center, merge across da sauransu. Ka danna merge and center, okay. Gashi nan ina danna merge and center, yanzu gashi nan yayi merging wannan cells ɗin guda uku. Yanzu muka danna, kun ga yanzu mai sun dawo guda ɗaya. Sannan mai ga rubutun yanzu ya dawo tsakiya. Za ka iya align ɗinsa, gashi yanzu ya dawo gefe, ya dawo tsakiya da sauransu, duka za ka iya. Yanzu bari mu dawo da shi tsakiya. Background color ɗin bari in ɗan sa wacce ta fito sosai a wannan. Misali bari in dawo da shi fari ne, bolding da ɗan ƙara mai girma. To yanzu kun ga yadda abin mai yake. Yanzu misali wannan bari in ɗan rage musu girma. Yawwa, to yanzu kun ga yadda data ɗin mu take. Kun ga yanzu ga wannan mun merging ɗinsa da sauransu. Sannan shi ma sai za ka iya ƙarawa column, za ka iya ƙara sabon column. Misali yanzu a nan gurin bari in ɗan rubuta 1, misali nan 2, nan 3, misali nan 4. Ok, bari in goge wannan in sa 4 saboda abin da zan ƙara ɗin ku gani. To misali yanzu ina so na ƙara sabon column tsakanin waɗannan da wannan. To zan zo daidai kan F ɗin nan, sai in right clicking, sai in danna insert. So kun ga yanzu ya ƙara mana sabon column a tsakanin wannan 2 and 3 ɗin. Ma'ana like ina nufin idan kana so a ƙara ma sabon column tsakanin wannan D da E ɗin nan, to kan E ɗin za ka yi right clicking sai ka ƙara. Ba yanzu na danna D, to zai ƙara ne a nan gefen, okay, ba a nan gurin ba, okay. Shi ne ka zo ka danna E ɗin nan, gashi, ka danna insert, gashi ne yanzu an ƙara sabon column a tsakanin waɗannan. To wannan kenan akan maganar yadda aka inserting cell da kuma yadda aka inserting column. Sannan za ka iya deleting as well, okay. Misali yanzu ina so na goge wannan row ɗin gaba ɗaya, za ka zo kan row ɗin, gashi nan 5 yayi, sai ka right clicking, gashi za ka ga delete. Gashi na yi deleting row ɗin complete yanzu, komai a wannan row ɗin yanzu ya goge. Sannan kana so ka dawo da shi, za ka iya amfani da wannan, gashi nan undo, gashi nan zan dawo da abin da na yi yanzu. Redo kuma shi ma zan ƙara dawowa da abin da na yi yanzu. Gashi nan na dawo da shi, shi wannan abin da na goge ɗin kenan. Sannan same with column, shi ma za ka iya deleting column kamar yadda kuke gani. Gashi nan sun za ka iya danna delete, gashi nan ina ta goggoge su. Sannan sai maganar currency. A wani lokutan za ka zo, yanzu ina so misali yanzu a nan gurin misali sai na ƙara ya dawo income, okay. Gashi nan yanzu na ƙara ya dawo income. Misali to yanzu wannan yana da misali 40,000, sai in sako ƙasa, misali wannan yana da 35,000, wannan misali yana da 55,000.
Ok, to kun ga yanzu muna so yanzu ya dawo currency, ya dawo alamun kuɗi. Ya za a yi yanzu wannan ya dawo alamun kuɗi? Za ka yi selecting su waɗannan ɗin, ga su na yi selecting, sai ka zo ka danna alamar dala ɗin. To yanzu kun ga me? Gashi nan dala ta ƙaru, amma mu kun ga ba dala muke amfani da, naira muke amfani. To sai ka zo a under wannan number ɗin, gashi za ka ga wannan ɗan alamun na ƙasa, sai ka danna. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Sai ka zo ka danna gashi symbol, sai ka zo ka zaɓi ƙasan nan, sai ka jawo ƙasa, kai scrolling, kai scrolling, kai scrolling, kai scrolling. Gashi nan ka zo wajen H. Ok, na yi ƙasa sosai. Gashi nan za ka gani, gashi nan muna da naira Edo, naira Fulani, a Fula, naira Hausa, waye waye. To dai ka zaɓi wannan Hausan, ni da ita nake amfani, sai ka danna OK. Gashi nan yanzu ya dawo naira. Ok, sai yanzu calculation ɗin da zamu yanzu zai dinga fitowa da wannan currency ɗin. Gashi yanzu mun yi applying currency. Sannan wannan decimal point ɗin, misali yanzu in bana son shi, simple za ka iya kai selecting ɗin ga waɗannan abubuwan guda biyu. Yanzu in na haka, bari ɗan buɗe shi sosai. Ok, yanzu in na haka na ƙara decimal point, kun ga ya ƙaru. In na haka ina cire su, ga su nan kun gani suna raguwa. Yanzu gashi babba decimal point ko ɗaya. In na haka gashi ya ƙaru, in na haka gashi ya ragu. Ok, sannan kuma abu na gaba da za mu yi magana a kai shine formulas. Zan yi magana akan wasu formula masu matuƙar amfani a Microsoft Excel. Da fari zan yi magana akan sum formula, sannan bayan nan zan yi magana akan max formula, sannan zan yi magana akan min formula, sannan zan yi magana akan count formula. Ok, so yanzu suppose for wannan sum ɗin, bari ɗan dawo da ita nan. Yawwa, misali yanzu wannan sum ɗin bari rubuta ta a nan, na goge ta nan gurin. Ok, so yanzu for sum shine tarawa. Yanzu misali ina da wasu lambobi da nake so in tara a nan gurin. Misali yanzu ina da maybe, let's say a ce nan ina da 10, nan ina da 20. Oh, nan a date ya fito. Ok, so yanzu nan gurin bari in zo in canza shi. Ka danna general ɗin nan, ka dawo da shi simple ya dawo number. Ok, ko kuma ma za ka iya dawo da shi kawai general. Ok, gashi na dawo da shi general. Yanzu ina da 10, 20, misali nan in dawo da shi 30. Ok, nan in dawo da shi 40, nan misali 50. Ok, nan misali ko in sa wata number ɗin. Ok, gashi nan ina ɗan rubuta lambobin, kuma sai ku rubuta. Yawwa, so shi sum function kamar yadda kuka gani, bari na canza wannan ya dawo nan. Sum function shine tarawa. Akwai hanyoyi da dama da zaka iya tara waɗannan. Ok, misali nan in sa mai total a nan gurin, su ne total ɗinmu zai sauko yanzu a ƙasa. Yanzu ina son tara waɗannan da wannan, ya zan yi a Microsoft Excel? So ba sai ka zo kana yi manually 10 plus 23, ka zo ka sa 33, kanan ka zo ka sauka. No, ba haka ake yi ba. Ok, za ka zo akwai formula da ake amfani da ita. Yanda ake rubuta formula, za ka iya rubuta ta nan gurin, sannan kuma za ka iya rubuta a nan, duk ɗaya ne. Ok, zan rubuta a nan ɗin saboda wannan. Gashi za ka rubuta equal sign na farko. Duk formula da za ka rubuta ko function, sai ka fara rubuta equal sign, sai rubuta sum ɗin. Ok, gashi nan za ka ga ya fito, sai ka buɗe bracket. Akwai formulas da yawa. Ok, amma dai a wannan bidiyon za mu focus akan waɗannan ne saboda an fi amfani da su. Yanzu da bayan me ka buɗe bracket, sai tambaye ka me number one, wace ce number ka ta farko. Za ka iya rubuta manually, misali 10, misali 10. Ok, sai ne comma, sai number 2, 23, sai ya rufe bracket ɗina in danna. To nan ga ya yi min calculating 10 plus 23 automatically. Ina nambobi in dubu ne zan dinga rubuta comma, ina rubuta su har su ƙare. To amma wannan ba haka muke so mu yi ba. Ok, muna so yanzu kawai wannan ɗin za mu dinga sa, saboda haka duk sanda muka canza abu a nan gurin, automatically zai dinga yi. Shi da ka rubuta equal sign ɗin, sai sum, sai ka buɗe bracket, sai ka danna nan gurin. Kana danna yanzu za ka ga ya sa C8. Me C8? Shine sunan wannan cell ɗin. Gashi nan C sai kuma 8, shine sunan wannan cell ɗin. Gashi nan. To duk abin da yake a wannan C ɗin, C8 ɗin nan shi zai ɗauka. Yanzu sai danna comma. So kun ga yanzu ba sai na rubuta wannan manually ba. Ok, sai me? Sai wannan, gashi nan kun gani, sai ya rufe bracket. Sai yanzu instead of rubuta manually, yanzu gashi nan yayi. Yanzu ga 33 ɗin mu ta fito. Yanzu a nan gurin zan canza, yanzu ya dawo 100, yanzu za ku ga ya dawo 123. Kun gani? Saboda me? Yanzu shi ba ruwansa komai a nan gurin, shi zai ɗauka ya yi. Sannan yanzu instead of a ce sai na zo na ƙara rubuta sai wannan formula a ragowar, simple zan iya amfani da wannan reference ɗin in jawo. Yanzu already Excel ya gane cewa ina ɗaukar abin da yake a nan ne na tara a nan in sa a nan. To yanzu muka duba za ku ga na farko ai muka yi kawai mai C8 da D8, amma muka sako na biyu, gashi yanzu ya dawo C9 D9, gashi nan C10 D10. To haka za ka zo ka yi referencing. Sannan a wani lokacin, misali yanzu kamar mai timesing, zan zo muku misali kafin mu dawo wannan formula ɗin namu. Misali yanzu ina da lambobi.
Ina da misali yanzu income, okay? Ina da misali yanzu salary, okay? Na mutane, misali salary wannan yana da misali 40,000, okay? Wannan yana da 50,000, misali wannan yana da 70,000, okay? To yanzu ina so na ƙara musu kowanne a cikin su nan gurin. Yanzu misali ina so yanzu in ƙara musu kuɗi, misali in ƙara musu 10%. Me 10% na abu shine 0.1, saboda za ka ce 10 over 100 shine 0.1. Sai ina da 0.1, okay, a wannan cell ɗin. Kun gane? To yanzu ina so yanzu misali nan gurin barin sa bonus a nan gurin, okay? Shine abin da zan ƙara musu. Sai kun gani za ka ce equal sign, duk abin da yake a nan gurin sai ka ce times, gashi nan za ka rubuta wannan asterisk ɗin, sai yanzu nan gurin. Kun gane? To amma yanzu ba, yanzu so nake wannan yanzu ya zauna still, ma'ana kai ya canza, okay? Duk abin da za a yanzu kan wannan ya canza. Yanzu idan na zo na jawo zai bani error ne. To amma yadda ake yi, zaka danna simple, zaka iya adding dollar sign, alamar dala a farkon nan, sai kuma alamar dala a ƙarshen nan. To shine kayi locking ɗinsa. Yanzu ko mun yi wannan cell referencing ɗin, shi wannan ba za a yi referencing da shi ba, iya wannan za a yi referencing. Kun gani? Yanzu danna enter, gashi nan yanzu yayi. Abin da ya sa ya sa wannan hash ɗin gurin ne babu enough space. Gashi yanzu na buɗa, gashi yanzu kun ga abin da za a ƙara wannan 10% na 4,000, gashi nan dubu a da 40,000, 4,000 ne. Yanzu idan na zo na jawo, za ku gashi nan 5,000, 7,000. Yanzu muka duba, ai za ku ga wannan na farko muka yi mai C31, amma mai na biyu ya dawo C32, amma mai nan gurin bai canza ba saboda mai mun yi locking ɗinsa. Ok, yanzu duk abin da za a yi a wannan calculation, duk inda za ka je, ita wannan ba shi wannan bai taɓa canzawa ba, amma mai wannan zai ta canzawa, zai ta canzawa. To shine referencing, okay? Saboda haka wani lokacin ba lallai sai ka zo wai duka a ce nan gurin so kake a referencing ɗin su a jere a jere ba. Ina so misali wani ya tsaya still, to shine muku amfani da wannan misalin. Sannan yanzu abu na gaba, max. Shi max formula ko in ce function zai lalubo ma menene maximum number a jikin selected abu da kai. Misali yanzu a nan gurin ina so in lalubo me maximum a nan gurin. Okay, za ka zo ka rubuta simple equal sign, sai ka rubuta max, sai ka buɗe bracket. Okay, sai numbers ɗin naka. Yanzu yadda za ka yi kawai, za ka yi selecting ɗinsu ne. Okay, bayan ka buɗe bracket ɗin, gashi abin rubutun ka yana yi, sai ka zo kan wannan 23 ɗin ka danna, sai ka ja ƙasa. Gashi yanzu D82 shine wannan alama wannan colon ɗin, gashi nan shine D82 D12, ga D8 ga D12, su ne lambobin namu da muke so a nemo wannan maximum ɗinsu. Sai ka rufe bracket ɗinka, sai ka danna enter. So gashi nan ya lalubo wannan 67 a nan gurin ita ce maximum. Sannan sai same with minimum, za ka zo equal sign minimum, okay, sai ka buɗe bracket, sai ka select lambobin naka, sai ka rufe bracket, sai ka danna enter. Yawwa, oh, minus minimum na sa, okay, gashi nan na cire minus, cancel. Okay, gashi nan 21 ita ce minimum a wannan list ɗin. Shi kuma sai count, okay. Misali yanzu a nan gurin bari ɗan sako ƙasa. Zan muku alamun shi wannan count ɗin ne, bari in goge nan gurin ma gaba ɗaya. Yawwa, sai yanzu a nan gurin kun ga ina da lambobi misali 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ko 9 10 11. Kun ga yanzu ina da 11, okay, ga su nan ina da abu guda 11. To yanzu a nan gurin shi amfanin count, shi kuma zai irga ma abin da kai selecting guda nawa ne, wanne cell ne yake ɗauke da abu a ciki. Kun gane? Saboda haka yanzu zai lissafa ma iya wanda yake ɗauke da abu a ciki. Kun ga nan guda nawa ne? 1 2 3 4 5 6 a cikin wannan 11. To yanzu ka zo yanzu kai amfani da wannan formula ɗin, gashi nan count, okay, ka buɗe bracket ga dai, ka buɗe bracket, gashi na buɗe, sai ka select range ɗin. Okay, ga range ɗina na yi selecting ɗin, sai ka rufe bracket, sai ka danna enter. So kun ga yanzu guda shida ne a cikin wannan suke da abu a ciki, guda biyar daga ciki kuma dama na gaya muku guda 11 ne babu komai a ciki, za ku iya lissafawa. To wannan shine count. Saboda haka a wani lokacin za ka iya zuwa kana so ka ga cell guda nawa ne a wani selected range da yake ɗauke da misali number a ciki, shine aka amfani da count function. Okay, ga formula nan ta sum, mun yi bayani akan yadda aka yi summing abu, ga yadda aka nemi maximum, yadda aka nemi minimum da sauransu. Yanzu zan ɗan yi muku simple abu akan shi kuma function. Okay, za mu yi creating simple report sheet na ɗalibai. Yanzu zan buɗe sabon sheet. Okay, gashi nan misali zan yi right clicking da rename ɗin, zan sa mai suna, na sa mai suna report. Okay, to yanzu zan ɗan Buɗe na ɗan ɗauko data, okay, wacce zan yi amfani da ita saboda ban rubuta manually ba gaskiya. Bari na control O. Ina ji ina da students, okay. Ga list ɗin ɗaliban na wannan already ina da shi. So bari in ɗauki na mutum 10. Okay, gashi nan na ɗauka, na zo nan gurin. So wannan gashi nan free abu ne na baku. So yanzu za mu fara. A cell ɗinmu na farko gashi nan serial number ne, sai nambobi guda 1 to 10. Sai cell a column na biyu gashi nan name, sai kuma sunayen ɗaliban. Sannan sai column na uku English CA, column na huɗu gashi nan haka English exam, Maths CA, Maths exam, Civic CA, Civic exam. So gashi nan kamar yadda kuke gani. So yanzu a nan gurin abin da za mu zo yanzu mu yi shine za ka zo yanzu, bari mu fara highlighting nan gurin. Ba za ka zo bayan ka highlighting, sai ka zo under insert, under home ɗinka kai. Gashi nan za mu zo mu fara canza background ɗin, okay, na shi wannan rubutun. Misali yanzu in sa wannan, okay, ko kuma bata yi ba. Misali yanzu in sa wannan, okay, a kala in ɗan canza ta daga nan gurin ta ɗan dawo mai ɗan duhu, ba duhu can ba. Na yi bolding ɗin rubutun, in dawo da shi tsakiya. Okay, gashi nan bari in ɗan bubbuɗa shi da sauransu. So yanzu kun ga, amma yanzu kun ga wannan kamata yanzu mu dawo da su tsakiya ko sai ka selecting su abubuwan nasu, sai ka, gashi nan yanzu mun dawo da su tsakiya. Kun ga yanzu ya ɗan fi fitowa. Sai yanzu za mu lalubo total na duka abin da ɗalibi ya ci a nan gurin. Okay, gashi nan za ka zo equal sign, sai ka sa a yanzu a nan gurin kai za mu dawo total ko shine title ɗin abin saman namu. Okay, yanzu za mu zo fara calculation total ɗin nan gurin. Shine amfani da sum function wacce muka yi amfani da ita. Yanzu za ka rubuta equal sign, sai ka rubuta sum, sai ka buɗe bracket ɗinka, sai ka jawo nan gurin. Ok, gashi nan na jawo duka, shine su ne abubuwan da ɗalibin ya samu a nan gurin. Sai ka rufe bracket, sai ka danna enter. Yanzu gashi nan total marks na wannan ɗalibin 238 ne. Yanzu sai in dawo jawo ragowar to su ma duka, gashi nan total ɗinsu ya hau. Yanzu sai abu na gaba shine average. Za mu nemo average. Na manta ba mu muku formula a nan gurin ba, amma za mu yi bayanin ta a nan gurin. Shi average dama kun sani, amma za a ce abu za a tara waɗannan ɗin, okay, sai a ce divide by yawan sun guda guda shida ne. To simple, kun ga wannan za a ce over 6. Amma da akwai already formula ta average wadda aka yi amfani da ita ka nemo wannan average ɗin. Yanzu za mu zo mu rubuta a nan gurin average. Okay, gashi nan, sai ka zo equal sign, average complete da ka rubuta average ɗin, sai ka buɗe bracket, sai ka selecting shi range ɗin naka, gashi nan ko na CA ɗin da exams ɗin, sai ka rufe bracket. Okay, sai ka danna enter. Sai yanzu gashi nan mun nemo average. Okay, sai ka jawo ƙasa. Sai yanzu gashi nan muna da average ɗin mu. Yanzu kun ga wannan ya fito da wannan point point ɗin, za ka iya cire su yadda na muku bayani. Gashi nan yanzu mun cire su, za ka iya ƙara misali two decimal places. Gashi nan muna da average ya fito a haka. To yanzu me ya rage mana yanzu? Saura position ko za mu ga waye na ɗaya a nan gurin, waye na biyu a nan gurin. Shine za ka zo equal, bari sa position a nan. For wannan za mu yi amfani da sorting. Za mu fara yin sorting waɗannan ɗaliban. Okay, yanzu za mu fara selecting su wannan average ɗin. Gashi na yi selecting ɗin su. Za mu yi sorting based on waye kowa samun maki zuwa list. Okay, za ka yi bayan ka yi selecting, za ka yi right clicking, sai ka zo gashi nan sort. In ka yi sorting, za ka ce from largest to smallest. Okay, in ka danna sai ka bashi a wannan expand selection ne, shine gaba ɗaya. Idan wannan na ƙarshe ne, to zai dawo nan gurin ne duka makunansa da komai da komai nashi, gashi nan. Amma ka bashi a iya nan gurin, to iya layin nan gurin ɗin zai canza. Okay, to ka tabbatar ka bashi a expand selection, sai ka danna sort. Sai yanzu gashi nan kun gani, ta wannan ta goma ta dawo ce ta ɗaya, gashi nan 44.17 da sauransu. To sai ka zo ka rubuta kawai first position ɗinka, second position da wacce tsiya ce. To yanzu gashi nan za ka zo ka rubuta equal sign. Oh, ba ma sai ka rubuta wani equal sign ba, kawai ka rubuta first 1 st. Okay, sai ka zo sai ka yi selecting waɗannan ɗin. Gashi na yi selecting, sai ka yi danna control sai 1. Okay, control 1 bayan ka yi selecting wannan st ɗin. Okay, sai ka zaɓi superscript, ma'ana su ɗan dawo sama, sai ka danna okay. Sai yanzu kun ga su ya dawo sama, ya dawo first. Okay, sai ka jawo ragowar, gashi nan daga na ɗaya zuwa na ƙarshe. Su bayan zuwa nan da ka iya zuwa ka dawo da su tsakiya. Okay, sai yanzu gashi nan kun ga mun creating simple report na ɗalibai. Kowane ɗalibi ga sunan shi, ga abin da ya samu a marks ɗinsa. Okay, ga total, ga average, ga kuma position ka samu, simple. Yanzu sai abu na gaba da za mu yi shine za mu yi creating simple chart. Okay, sai yanzu shi ma bari in ɗan ƙara buɗe wani daga cikin files ɗina. Okay, zan ɗan ɗauko like data a ciki. Misali wannan, zan ɗan ɗauko wannan retail inventory ɗin. Okay, ina da like product.
Misali shi ma na bari na ɗauko wa'annan. Na yi Control C, bari kuma inda muke aiki na yi pasting ɗinsu. Kun gane? So ga shi nan. Misali a nan gurin yawwa. So ga shi na ɗan samo data. Ok, so kuma yadda kuke gani ina da data kamar haka. Ga shi nan, saboda za mu creating like chart ne. Ok, so kuma haka kafin ka yi creating chart kana buƙatar misali data wacce za ka yi creating ita wannan chart ɗin da shi. So yanzu ga shi ina da chart ɗina. Za ka zo yanzu a nan gurin, let's say sai in ƙara misali revenue. Ok, ko misali kawai in sa sale nan, sai in ƙara revenue. Ok, misali yanzu wannan sai na ce kawai an yi sai misali guda 212. Ok, kawai dai gashi nan lambobi nake sawa. Kun gane? Ga su ina sawa saboda zan ɗan yi times ne. An sai wannan haka, wannan bari in ɗan rage. Yawwa, to ina da wannan, sai revenue zan ce kawai equal sign, misali wannan retail price ɗin nan, sai in ce times shi wannan sales ɗin. Ok, sai in danna enter. So gashi nan cinikin da aka yi na wannan. Zan zo yanzu in jawo ragowar. Kun gani? Sai yanzu gashi nan na jawo su. So yanzu ina da wannan ko, sannan kuma ina da shi wannan product a wannan ɗin nan name. So yanzu ina so like na creating chart na su waɗannan. Ok, kowanne zai fito, sannan kuma ga cinikin da aka yi irin like ya fito a chart. Ok, zan fara yin selecting su wannan products ɗin, sannan na yi selecting revenue. Za ka fara danna wannan, gashi na yi selecting ɗin su, sai ka danna control, sai ka selecting waɗannan su ma. Kun ga yanzu mun yi selecting guda biyu a lokaci ɗaya. Sai ka zo under insert, za ka gashi nan za ka ga ɓangaren chart. Gashi nan bari na farkon nan, gashi nan column ne ko bar chart. Ok, gashi nan kuna gani already. Za ka ga in kai hovering za ka ga ma yana fitowa, ga na kwance nan, ga na tsaye nan. Kuna gani na tsayen nan ya ɗan fi min. Bari in danna wannan, gashi nan. To kun ga yanzu gashi nan ya fito, muna da revenue, gashi wannan ne revenue ko, nan kuma shine sunan products ɗin. In ka duba yanzu gashi wannan na farkon nan, gashi wine glasses 8244, za ka gan shi yanzu gashi nan a nan gurin komai da komai ya fito. Sannan za ka iya like canza mai kala. In ka duba gashi kun wannan generic kala ce, ka danna wannan change colors ɗin, za ka iya zaɓen like sabon theme. Ok, misali yanzu na zaɓi wannan. Sannan rubutun kansa za ka iya canza mai kala. Ok, gashi nan na select rubutun, kun gani? In ka dawo nan, gashi nan na yi bolding rubutun, na ƙara mai girma, na rage mai girma, na canza font. Ko me kake so dai a nan gurin za ka iya yi. Gashi nan na yi selecting na ƙasan nan su ma za ka iya bolding ɗinsu da sauransu. Za ka iya musu abubuwa da dama inda kake so. Gashi nan yanzu wannan shine simple chart da muka yi creating a nan gurin. Kuma yanzu da zarar yanzu ka zo ka canza, misali yanzu a nan gurin sai maybe nan gurin na dawo da shi 800. Kun ga yanzu ai da inda yake ko, gashi nan wannan a 73 ɗin nan, gashi nan kun ga da inda yake. Yanzu ina danna enter, kun gani yanzu ya ƙaru ya koma nan gurin. So gashi nan simple chart mun yi creating ta hanyar wannan product name ɗin da kuma revenue. Okay, sannan idan mun ga dama za mu yi creating based on wannan sales ɗin, okay, da kuma wannan glasses ɗin. Okay, ko kuma mai abu guda uku. Misali yanzu za mu sa sales ɗin da shi revenue ɗin. Za ka yi selecting shi wannan product name ɗin da farko. Okay, gashi na selecting product name, sai shi sales ɗin, sai da danna control. Okay, sannan ya fito. Sannan sai shi ma revenue. Kun ga yadda mai na selecting guda uku, 1 2 3. Sai ka zo under insert, bari ga in danna recommended charts. Yawwa, gashi suna sun ɗan fiffito min, ga su kamar yadda kuke gani. Yawwa, in wannan ya mun da a nan gurin zan zo in zaɓi wanda nake so. Yawwa, gashi nan. Misali yanzu bari in gani, bari in ɗauki wannan. So gashi nan mun ƙara sabon chart. Okay, za ka iya zuwa ka zo ka sa chart ɗin naka suna. Okay, Control Z. Yawwa, kun ga chart ɗin mu nan. Abin da wannan chart ɗin yake nunawa shi kash, bari in ɗan yi Control Z ya koma yadda yake. Yawwa, to ga chart ɗin mu nan kamar yadda kuke gani. Duk inda kuka wannan ɗan blue ɗin gashi Me yake? Shine sales, okay. Shi kuma wannan jan shine revenue ɗin. Sannan kuma ga sunan kowane product, ga kuma number ɗin kamar yadda kuke gani. So yanzu gashi nan mun creating charts guda biyu. Za ka iya canza kala, za ka iya abubuwa dai da yawa. Gashi nan na nuna muku yadda za ka yi. Za ka iya canza, gashi nan, kala daga wannan gashi ya dawo wannan, ko in kana so ka canza kalar ya dawo wannan, gashi nan ka canza komai da komai. Ka canza rubutu, in ka ka canza rubutun nan gurin, ka rubuta duk abin da kake so a nan gurin. So wannan shine bayani akan yadda za ka creating chart, okay. Gashi nan. Yanzu kuma sai bayanin printing, okay. Normally a wani lokutan za ka so ka yi printing na Microsoft Excel document ɗinka. Maybe ka gama, kana so yanzu ka yi printing. Yanzu kamar wannan, yanzu ina so in printing. In ka zo under file, ka danna print, gashi nan za ku ga a yanda zai fito gaba ɗaya. Sannan bayan ka dawo, za ka ga ɗan wani layi haka shi gida gida ya fito a jikin document ɗinka. To yanzu duk inda wannan gida gidan yake haka, takarda ɗaya ce. Haka nan takarda ɗaya ce. Nan ma ga takardar nan, gashi nan. Duk inda ka je ka yi rubutu, wannan takardun naka za su fito accordingly, okay. Gashi nan in ka dawo under page layout, gashi nan duk za ka gani. Za ka iya canza orientation na shi wannan page ɗin. Gashi in ka duba yanzu yana portrait. In ka danna landscape, yanzu za ku ga ya ƙara faɗi. Kun ga yanzu gurin ya koma nan. Sannan za ka yi like cire margins haka, duk da wajen printing ɗin ne shi wannan yake applying, okay. Yanzu ka duba, za ku ga ya ɗan fi matsowa haka nan sosai da sauransu in kana so. Sannan yanzu misali in ka duba, misali bari in dawo da shi portrait. Kun ga yanzu a iya nan gurin ne ko? Yanzu na danna Control P, ai za ku ga shi iya wannan 21 ɗin ya tsaya. To yanzu idan ina so yanzu duka wannan duk su fito min a layi ɗaya, ba na son wannan rabe-raben, kawai za ka zo wannan width ne kawai ya dawo one page. Kawai komai duk girman abubuwan da ka rubuta a nan kawai su dawo a page ɗaya. Yanzu kun ga da ba su fito ba. Yanzu in ka danna Control P, yanzu za ka an yi including ɗinsu, duk da kun ga me da ba sa cikin page ɗin, amma tunda na da width ɗina yanzu ya dawo one page ba automatic ba, to dole yanzu sun dawo cikin abu guda ɗaya. So wannan shine ƙarshen bidiyon mu na Introduction to Microsoft Excel for Absolute Beginners. Mun yi bayani tun daga farko, tun da kan yadda shi wannan interface ɗin yake, ya za ka rubutu, ya za ka yi formatting wannan rubutun naka, ya za ka yi amfani da wannan sum formula ɗin, minimum formula, maximum formula, count formula. Gashi nan mun yi bayani. Sannan kuma sai wannan cell referencing ɗin, mun yi bayani shi ma akan su, da yadda za ka yi locking abu in za ka yi misali referencing ɗin. Sannan mun yi bayanin yadda aka yi creating charts, gashi. Sannan kuma mun yi creating simple report sheet na ɗalibai, duka a cikin wannan bidiyon.